Hukuncin idan mace ta yi sallah, wato ta bar ƙafarta a buɗe, ya sallarta take? Haka kuma idan ta yi sallah hannayenta suna buɗe, shin dole ne sai ta sa safar hannu kuma ta sa safar ƙafa, ko kuma ba dole ba ne? Jumhurin malamai, wanda su ne malaman Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila, dukansu suna da fahimtar cewa wajibi ne mace ta rufe ƙafarta a sallah. Za ta buɗe hannunta, wannan ba matsala, amma ƙafarta, wurin da ake wankewa a alola ɗin nan, wannan kan sai ta rufe shi. Ana fahimta ko? Suka ce ko dai ya zama riga doguwa ko hijabi mai tsayi ko zane da ta sa yana tafiya ya ja ƙasa ta yadda ya rufe, idan ta yi ruku'u ba zai rinka buɗe ƙafarta ba, ko kuma idan ta san da cewa a buɗe ƙafar take, to ta sa safa. Wannan shine masabar mafi yawan malamai. Malikiya akan wannan suke, Shafi'iyya akan wannan suke, haka kuma Hanabila akan sa suke. An fahimta? Dalilin su shine hadisin Ummu Salama da ta ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce ma ta tambaye shi, atusalli almar'atu fi dir'in wa khimarin bighairi izar? Shin mace tana iya yin sallah da doguwar riga da himar ba tare